الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na durusul lughal arabiyya, muna darasi na shidda. Wannan darasin ba abin da zai koya mana face abin da ake ce ma hadhihi. Mun karanta tun a darasi na farko, mun karanta hadha, cewa idan abu namiji ne za mu ce hadha. Muka faɗa ya za ka gane abu namiji ne idan bai da, za ka gane abu namiji ne idan bai da ta'ul marbuta. Amma in yana da ta'un, ko da ta'un ɗin buɗaɗɗa ce, to wannan namiji ne. To kenan duk sunayen da za mu yi bayani a kan nan yau yanzu a wannan darasin sunaye ne masu ta'un marbuɗa na mace ne, ko kuma ko ba ta'un marbuɗa sanannu ne sunaye na mata kamar Maryamu da Zainabu da sauran 'yan uwansu. Saboda haka idan mace na kusa da kai kana so ka ce wannan ai Khadija ce ko Aisha ce, sai ka ce hadhihi Aishatu, hadhihi haqibatun wa hadhihi qalansuwatun. To ya abin yake ne? Sai mu karanta mu ji yanda abin yake. Malam ya ce ga wannan hiwar ɗin tsakanin mata biyu. Malam ya ce hadha ibn Hamidin, ko hadha ibn Hamidin, wannan yaron Hamidin ne. Kaga akwai idafa Hamidin. Wa hadhihi bintu Yasirin. Me yasa muka ce hadhihi? Saboda bintu mace ne, duk da ba ta marbuza, amma an san bintu mace ce, sunan mace, yarinya. Ibnu Hamidin jalisun, dan Hamid yana zaune, bintu Yasirin waqifa, yar Yasir kuma tana tsaye. Man hadhihi, waye wannan? Wato wane ne wannan yarinyan mace? Hadhihi ukhtul muhandisi, wannan ai yar uwar injiniya ne. Hiya aidan muhandisa, ita ma injiniya ce. La hiya tabibatun, ita ai likita ce. Sayyaratu man hadhihi, me yasa muka ce hadhihi? Saboda sayyaratu mace ne, ga ta marbuza a jikin shi baro baro. Saboda sayyaratu man hadhihi, motar waye wannan? Hadhihi sayyaratul mudiri, wannan mota ai ta shugaba ne, wato director. Ma hadhihi, menene wannan? Hadhihi mikwatun, wannan ai pressing iron ne, wato dutsen guga. Saboda haka in abu mace ne sai a yi amfani da kalman hadhihi. To sai mu yi gaba. Liman hadhihi, wannan kuma na wane ne? Liman hadhihi, wannan kuma na wane ne? Hadhihi li Khalid, wannan na Khalid ne. A darrajatu Anas hadhihi, wannan keken na Anas ne? La hiya darrajatu Ammar, na Ammar. Har yanzu dai kan mu manta da karatunmu na idafa, darrajatu Ammarin. Hadhihi jadidatun, wannan ai sabuwa ce. Wa darrajatu Anas qadimatun, amma keken Anas tsohuwa ce. Hadhihi sa'atu Aliyin, wannan ai agogon Aliyu ne. Hiya jamilatun jiddan, tana da kyau sosai. Hadhihi mil'aqatun wa hadhihi qidrun, wannan cokali ne, wannan kuma kwa tukunya ne. A Larabci akwai wasu kalmomi waɗanda su ba maza ba ne, amma su ba su suna da alama, ba su da alaman mace, amma haka aka ji Larabawa suna cewa mace ne. Wasu kuma Larabawan suna ce mai mace kuma suna ce mai namiji. Kamar kalmar ƙidrun, kamar kalman ƙidrun. Kalman ƙidrun suna cewa hadha ƙidrun, kuma suna cewa hadhihi ƙidrun. Akwai kuma kalmomin da haka suke ba su da alaman mace, amma haka ake amfani da su. Saboda haka ƙidrun yana ciki, kamar su alharbu hadi hatta tada alharbu auzaraha, kamar ashamsu, kamar albi'ru da sauransu, duk mata ne a Larabci. Almil'aqatu fil qidri, cokalin tana cikin tukunya. Hadhihi baqaratul fallahi, me yasa aka ce hadhihi? Saboda baqaratun mace ne, da baqarun ne za mu ce hadha baqarul fallahi. Hadha anfun wa hadha famun, wannan anfun ne, baki ne, wa hadha famun, wannan hadha anfun, wannan hanci ne, wa hadha famun, wannan kuma baki ne. Kenan anfun namiji ne a Larabci, famun ma namiji ne. To sai kuma wani sabon karatu. Hadhihi udhunun, to udhunun kuma ta yayi ya zama na mace? Gashi ba alaman mace.
Sannan kuma aka ce wa hadhihi ainun, ainun shi ma ido, wannan ido ne. Haka hadhihi yadun, wannan hannu ne, wa hadhihi rijlun, wannan ƙafa ne. Ta yaya suka zama mata su? Akwai ƙa'ida ba Larabawa suke ƙa'ida ta Larabci da take cewa duk wani sassa na jikin mutum da yake biyu biyu to mace ne a Larabci. Saboda haka tun da kunne biyu ne, saboda haka na mace ne. Tun ga ido biyu ne, saboda haka na mace ne. Summa hannuwaye biyu ne, saboda haka mace ne. Summa ƙafafuwa biyu ne, saboda haka mace ne. Sai a ce hadhihi udhunun wa hadhihi ainun wa hadhihi yadun wa hadhihi rijlun. Wannan shine ka'idan, ba wai dan suna da ta'ut ta'nith ba. To idan mun fahimci wannan sai mu je gaba. Na'am, ma da ce ikra waktub, karanta ka karanta. Na ɗaya ce hadha masjidun wa hadhihi madrasa. Madrasatun. Wannan masallaci ne, wannan kuma makaranta ne. Kaga na farko mun ce hadha saboda bai da ta'un, makaranta kenan. Sai muka ce na biyun hadhihi madrasatun saboda mace ne. Na biyu man hadhihi, waye wannan? Hadhihi ukhtu Abbas, nuna ai yar uwar Abbasu ce. Hadha dikun, wannan zakara ne, wa hadhihi dajajatun, wannan kuma kaza ne. Dajajatun muthallatha ce, ana cewa dajaja da dijaja da dujaja, haka Ibnu Malik ya faɗa a cikin Ilam ɗinsa. Na uku, hadha ibnul mudiri, wannan ɗan mudir ne, director, wa hadhihi bintul mudarrisi, wannan kuma yar almudarris ne, mai karantarwa. Na biyar, hadhihi ummu Yasirin, wannan ai maman Yasir ne. Aina qad qidrul lahmi, ina tukunyan nama? Hiya, saboda qidrun mun ce mace ne, sai ce hiya fi thallaja, tana cikin fridge. Hadha babun, wannan ƙofa ne, wa hadhihi nafizatun, wannan kuma window ne. Na'am. Saboda haka ga tadrib an kawo mana saboda a tabbatar mun fahimci karatun da ya wuce. Saboda haka me za mu yi? Abinda za mu yi shine za mu yi amfani da kalman ma hadha da kuma kalman ma hadhi. Kenan za mu tambaye kanmu ma hadha, mu ba kanmu ansa ko ma hadhi, mun riga mun san sunansu. Kenan na farko a nan shine alƙalami. Me za mu ce? Sai mu ce ma hadha, hadha qalamun. Ma hadhihi, hadhihi mil'aqatun, cokali kenan. Ma hadha, hadha kitabun. Ma hadha, hadha qamisun. Ma hadha, hadha baitun. Ma hadhihi, hadhihi sa'atun. Ma hadhihi, hadhihi sayyaratun, mota kenan. Ma hadha, hadha babun. Ma hadhihi, hadhihi rijlun. Ma hadhihi, hadhihi darajatun. Ma hadhihi, hadhihi yadun. Ma hadha, hadha anfun. Ma hadhihi, hadhihi qidrun. Ma hadha, hadha famun, baki kenan. Ma hadhihi, hadhihi mikwatun, iron, brush iron. Ma hadha, hadha kursiyyun. Ma hadha, hadha miftahun. Ma hadhihi, hadhihi thalajatun. Ma hadha, hadha masjidun, masallaci kenan. Ma hadhihi, hadhihi Najm. Ma hadha, hadha najmun. Na'am. Tamrin na gaba yake cewa اقرأ المثال مثال وكون جملا على غراره. Ka karanta misalin nan sai kai jumla daidai yadda aka yi. Ina misali yake? Ga misali nan, ga misali nan. Na'am, wannan shine misali. Muhammadun talibun, Aminatu talibatun. Muhammadun talibun, Aminatu talibatun. Muhammadun talibun, Aminatu talibatun. To yanzu ya zami da wannan? Saboda haka Muhammadun talibun, Aminatu talibatun kenan. Na biyu sai mu ce Hamidun tabibun, sai mu ce Fatimatu tabibatun. Huwa muslimun, hiya muslimatun. Albabu muglaqun, alnafidhatu muglaqatun. Almindil wasikhun, alyadu wasikhatun. Ashayu harrun, shayin na da zafi. Alqahwatu harratun, kofi din na da zafi. Almasjidu ba'idun, masallacin na da nisa. Almadrasatu ba'idatun, makarantar na da nisa. الطالب مريض, ɗalibin bai da lafiya. الطالبة مريضة, ɗalibar ba lafiya. الحصان سريع, dokin na da sauri. السيارة سريعة, motar na da sauri. القمر جميل, Shi ainihin watan yana da kyau. Ashamsu jamilatun. Ashamsu mace ce, haka Larabawa suke amfani da shi. Haka Larabawa suke amfani da shi. Ashamsi wa duhaha. Na'am. Al'abu jalisun, baban na zaune. Al'ummu jalisatun. Saboda haka wannan shine bayani akan wannan. Karatu na gaba, sahihil jumal atiya. Ga jumloli nan, ka gaya mana yayi daidai ko bai daidai ba. In bai daidai ba sai ka gyara. Na ɗaya, haqibatu man hadha? Jaka waye wannan? Wannan bai daidai ba, saboda haqibatu mace ne, sai dai a ce haqibatu man hadhi. Al-ghurfatu maftuhun bai daidai ba, saboda gurfatu mace ne, sai dai zama maftuhatun, ƙofar tana buɗe. Hadha sayyaratu tabibi bai daidai ba, sai zama hadhihi sayyaratu tabibi, wannan motar likita ne. Hadhihi miftahu sayyarati, sai a ce yayi daidai ko bai daidai ba, saboda miftahun namiji ne, sai dai hadha miftahu as-sayyarati, wannan shine kin ƙofa. Wani zai iya ce, ah, ga sayyaratun mace ne, ai ba mota ake magana ba, kin ake magana. Shi yasa za mu ce hadha miftahu ba hadhihi ba. Na'am. Na biyar, aina sayyaratu, ina motan? Huwa fi shari'i, yana titi, bai daidai ba, saboda sayyaratu mace ne, sai mu ce hiya fi shari'i, hiya fi shari'i. Karatu na gaba, iqra waktub ma'a dabt awakhir al-kalimat, ka karanta kuma ka sa wasali ma wa'innan kalmomin. Na ɗaya, hadha li Muhammadin wa dhaka li Hamidin. Me yasa ba za mu ce li Muhammadin? Saboda daga cikin huruful jarri akwai lamun, kamar ka ce lillahi. Wannan li da ya shiga Allah shi ya jama sunan Allah kasra, ka ce li Muhammadin, Muhammadin. Saboda haka lamun ɗin nan yana daga cikin uwan fi da ala da min da ila da muka yi a baya. Saboda haka sai a ce mene? Sai a ce hadha li Muhammadin wa dhalika li Hamidin. Wannan na Muhammad ne, wannan kuma na Hamid, wancan kuma na Hamid ne. Liman hadhi, wannan nawaye? Hadhi li Yasir, wannan na Yasir ne. Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah. Wato lamu ya shiga cikin sunan Allah, sai a sa mai kasra, lillahi. Na huɗu, lillahi al-mashriqu wal maghribu. Lillahi al-mashriqu wal maghribu, da gabas da yamma duk na Allah ne. Saboda haka lillahi, wannan lamun din da ya shiga kalmar Allah shi ya ja mai wannan, mai sunan shi, shi ya ja mai wannan kasran da muke gani. Sabbin kalmomi: almikwatu dutsen guga, addarradatu keke, almil'aqatu cokali, alƙidru tukunya, albaqaratu sa ko saniya, alfallahu manomi, al'anfu hanci, alfamu baki, al'udhunu kunne, alyadu hannu, arrijlu ƙafa, shayu shayi, al'ummu mama, thallajatu ne sunan shi, firiza, alƙahwatu kofi, wato shayi kenan na kofi, sari'un mai sauri, annafizatu window, jiddan sosai da sosai. Na'am, wannan shine ƙarshen darasi na shida. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta.